Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Zinatu, wallafar Queen Mimi, ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Bayan kwana biyu, Haidar da Zee sun manta da maganar auren da Mami ta bijiro musu da shi. Soyayyarsa kawai suke, haka suka kuma liƙewa tamkar mayen ƙarfe. Mami da ke zaune a falo ta haɗa rai, tana jijjiga. Haidar na gefe, Husu na zaune gefen ƙafarta. Ban isa ba ko? To wallahi na baka nan da sati ɗaya. Muddin baka zo min da zancen ka aminta ba, to ka sa a ranka za ka ga abin mamaki wallahi. Haidar ya dafa kansa, jikinsa har rawa yake, abubuwan duk sun cunkushe mai. Mami, ko ni ta ɓangare na bai ci a ce na ƙara aure a shekaruna a yanzu ba. Husu ta kalli Mami yadda take ji tamkar ita za a yi wa kishiya, saboda Allah ya yi wata tana da kishi, ko wata ta ga za a yi wa kishiya sai ta ji haushi. Mami, don Allah ki yi haƙuri da zancen auren nan. Wallahi tausayi Anty Zee ke bani. Duk abin ma da na yi mata watannin baya Hajara ce ke zuga ni. Amma wallahi yanzu tana bani tausayi don ma baki ga yadda ta rame ba. Wallahi Mami, duk da Hajara 'yar uwata ce, amma da kawai ki bar zancen auren nan, tunda kin ga shi ma yaya Haidar ɗin baya so. Gwaɓe mata baki ta yi, yi min shiru shashashar banza. ‘Yar uwar tawa zai ce baya so, to duk kun ci gidanku, wallahi idan kun ga ba a yi auren nan ba, wallahi sai in ba na raye. Tashi Haidar ya yi, ni fa ba na son ta. Kallonsa ta yi, ni kake gaya wa haka? Take ta sa kuka, nan hankalinsa ya tashi, ya zauna, Mami ki yi haƙuri don Allah. Kallonsa ta yi, wallahi sati ɗayan nan da na baka in dai ya cika, to wallahi ko ka ƙi ko ka so babu ruwana. Take ta tashi ta yi ɗaki, nan Husu ta matso, ya Haidar ka yi haƙuri, komi zai daidaita. Kallonta ya yi, me yasa Mami ta daina sona? Me yasa Mami yanzu ba ta son farin ciki na? Duk don saboda Zee ba ta yi mata ba ne, ka yi haƙuri yaya, dole mu bi ta a hankali tun da mahaifiyarmu ce. Bayan kwana biyu, gidan ya rikice, sam Mami ba ta wa Haidar magana, gashi kullum Zee sai ta sha zagi. Yau ma Zee na zaune ta gama haɗa kunun gyaɗa, sanin Mami na son shi, hakan ya sa ta ɗauka ta tafi kai mata. Bayan ta gaishe ta ta ajiye kunun. Mami ta yatsuna fuska, ke ɗauke wannan shirman naki ko na watsa miki a jiki. Zee ta ce, Mami dan na ga kina ƙaunarsa ne. A fusace ta ɗau kunun ta watsa mata a jiki. Ƙara Zee ta saki ta miƙe tsaye, jikinta na rawa saboda zafin ya shige ta. Mami da ke huci, wallahi yanda kika hana ni sakewa da ɗana ke ma ba za ki ji daɗi ba shu'uma kawai. Wai ke ki sisi na ko? Da ƙyar Zee take taka ƙafarta, ta fice daga gidan ta shiga ɓangarenta, ta gyara jikinta. Wajen duk ya yi jajir, alamar zai tashi ga raɗaɗi da yake mata. Ruwan sanyi ta ɗauko ta zuba a gun, sannan ta samu sa'ida. Ci gaba ta yi da kuka ta ɗauko wayanta za ta buga wa mom. Gargaɗin da ta yi mata lokacin da za a kawo ta ne akan riƙe sirri da yawaita haƙuri ya sa ta aje ta fasa kiran. Na ɗau alƙawari ba wanda zai san abin da nake ciki. Ba zan gaya wa 'yan uwana ba. Tabbas da can na yi ƙuruciya da rashin haƙuri. Ashe haka haƙuri yake da wahala? Tabbas wani abin ke kore wani. Gashi tsananin son Haidar ya sa min zama da shi. Haƙuri ya zame min dole. Na gode miki Mom da kika jajirce ganin na koyi haƙuri. Gashi yanzu na riske shi a zaman aurena. Insha Allahu zan jure duk wani ƙalubale. Haka ta yi ta maganganunta da kuka tamkar tana gaya ma wani. Tashi tai ta je ɗaki ta kwanta. Baccin ƙarfi da yaji ya zo mata wanda bata shirya yinsa ba, tunda bata daɗe da tashi ba. Dama ita rayuwa bata taɓa zama daidai ba. Yau fari gobe tsumma. Duk yadda kake tsammanin rayuwarka, yadda ka tsara, kana tunanin hakan zai kasance, to ka yi kuskure. Yanda Allah ya tsara maka haka za ka bi ta. Dole haƙuri ya zamo babban jigo a rayuwarmu. Haƙuri baya tafiya a banza, kuma mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa.
Zee da ke tsaye bakin gate tana jiran zuwan Anty Bara, domin ta yi mata waya tana kan hanya ita da Sadi. Zumuɗi ne ya sa ta kasa haƙura ta je ƙofa ta tsaya. Motar Mami ce ta danno kai, direba na tuƙi. Hajara ce ta fito, bayan ta tsaya direba ya ciro mata jakarta ta shige ciki. A daidaita sahu ce ta tsaya, Anty Bara suka fito. Shigar su gate ɗin gidan Zee ta rungume ta tana munna. Fat ɗinta suka shige, ruwa da kunun aya ta kawo musu, suka sha. Da yake 11 ne shi yasa bata ɗora girki ba. Zama suka yi suna hira sai bin Zee take da kallo. Zo nan Zee. Juyowa ta yi ta zo ta zauna. Anty, ya su boy Sulti? Yana boarding school. Wai ni Zee baki da lafiya ne na ga kin yi fiyo kin yi zuru-zuru? Dariya ta yi. Na yi rashin lafiya ne anty. Haka suka yi ta hira. Aka bugo falon. Hajara ce ke girgiza, harara ta kai musu. Ta shige kicin ta ɗauko ragowar kunun ayan da ta gani a gidan sanyi ta yi waje. Anty ta jinjina kai. Oh ni Bara yau na gadara. Ke Zee, wannan wace ce ta shigo ba sallama ta shige kicin ta ɗauko abu? Nan Zee ta taɓa baki. Kaɗan ma kika gani anty, ‘yar uwar su Haidar ce. Wallahi haka take min kullum. Tuno da auren da Mami ta ce Haidar sai ya yi, ya sa ba ta yi aune ba hawaye suka zubo mata. Da gudu ta yi ɗaki. A hankali anty ta tashi ta kwantar da bebin da take goyo ta bi ta ɗakin. Flat ta ganta kwance kan gado tana kuka. Zama ta yi ta ɗago ta. Mai Zee, me ya same ki ne? Wai me ya faru, gaya min? Shiru ta yi, anty ta kuma taɓa ta. Zee ta, idan baki gaya min ba wa za ki gaya wa? Tun da dai daga gani akwai matsala. Tasowa ta yi ta runguma anty, ta ce anty ba sa so na. Tun da na yi aure ban da kwanciyar hankali. Uwar mijina ba ta ƙaunata. Kullum kyautata mata nake amma ba ta gani. Ita wadda kika ga ta shigo, cousin ɗinsa ce. To haka take min gadaran nan. Yanzu matsalar Mami ta ce wai sai Haidar ya aure ta. Saboda wai ni har yanzu ban samu ciki ba. Hankalin anty ne ya tashi ta ce, yanzu kina cikin matsalar nan, amma kika yi shiru, ba wanda ya sani sai ka ce ba ki da mafaɗi. A lallai, na yarda Zee kin zama silent yanzu, kuma kin yi hankali. Tashi tai tana kai kawo. Gaskiya ban ji daɗin wannan abin ba. Kina yarinya a ce wannan matsalar ta faru da ke ta zaman aure, ga kuma kishiya. Sai dai ba zan zama uwar banza ba. Zee, abin da zan gaya miki ki ƙara haƙuri. Kin yi kyan kai da baki kai maganar komi dangane da zaman aurenki gida ba. Tabbas haka yana da kyau. Ki dage da addu'a, Allah shine masanin abin da ke fili da ɓoye. Yawaita zikiri da hailala yana gusar da baƙin ciki. Karatun Ƙur'ani ya zamo abin dubawarki. Ki mai da komi ba komi ba. Allah shine mai sakayya ga duk wanda aka zalunta. Ta ji daɗin nasihar anty. Haka ta fito suka shiga kicin don ɗora sanwa. Ba yanda anty za ta yi amma tana cikin damuwa idan ta kalli Zee da kishiya. Sai wajen la'asar ta tafi tana daɗa jaddada mata ta ƙara haƙuri. Bayan zuwan anty gida, Mom na falo tana ninke kaya. Anty ta zauna, Mami ta kalle ta. Har kin dawo daga gun 'yar taki? Murmushi ta yi, lafiya lau take kam. Amma sai dai ni ko ta sanar miki da zancen ƙarin auren mijinta? Dafa ƙirji ta yi. A bazata ta ji maganar. Nan dai anty ta gaya mata duk abin da Zee ke ciki. Allah sarki Zee, na jinjina mata. Ina godiya ga Allah da ya sa har ta iya ɓoye hakan, ta zama mai haƙuri. Ba yanda Mom za ta yi in ban da zuciyarta da take ƙuna. Kamar Zee a ce za a yi wa kishiya har yaushe aka yi auren. Tabbas ni ba zan hana sunnar Annabi ba, domin shi ya halarta. Zan dage da addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Haka suka yi ni suna hira nan cikin jimami. Mom ta buga wa Zee waya ta yi mata nasiha mai ratsa jiki. Bayan kwana 7, yau kwanakin da Mami ta ɗaukar wa Haidar ya cika. Yana zaune wayarsa ta yi ƙara. Mami ya gani ya ɗauka, ka zo ina son ganinka. Gabansa ne ya faɗi. A kasalance ya tashi, Zee ma haka. Shiga ya yi ya ga Mami da Umma mahaifiyar Hajara a kan kushin, ga Hajara a gefe. Zama ya yi ya gaida su.
Mami ta kalle shi. To Haidar, yau ne dama muka yi alƙawari. A yanzu ina so na ji daga gare ka. Kafin nan bari mu ji ta bakin ƙanwar taka. Mami ta ce, Hajara kina son Haidar za ki aure shi? Sunkuyar da kai ta yi na gulma, eh mami na amince. Murmushi ta juyo ga Haidar. To ina jin ka, ka amince ne? Nan ya gyara zama, mami don Allah ki haƙura da auren nan. Ta ce shi kenan. Tare da ɗaga hannu, insha Allahu, wallahi nan da wata ɗaya za a ɗaura auren. In dai kana son gani da kyau, to ka bi ni, na riga na gama magana. Tashi ya yi kawai a kasalance ya shiga mota ya figa. Tafiya kawai yake sai da ya yi nisa ya tsaya. Hawaye na tsiyaya. Zee kam ganin har dare ya yi bai dawo ba ya sa ta shiga damuwa. Sai 10 ya shiga, da gudu ta tare shi. Habibi na amince ka yi ma mami biyayya, ban son ka shiga fushin Allah. Rungume ta yi, Allah ya yi miki albarka, zan yi wa mami biyayya. Amma alal haƙiƙa ba na son Hajar da aure. Ban so yi miki wata ta zo a matsayin kishiyarki ba. Ƙaddara ce Habibi, in Allah ya hukunta ba yanda za mu. Taimakonsa ta yi, ya yi wanka ya ci abinci, suka kwanta. Bayan kwana 2, kowa da irin tasa ƙaddaras. Tabbas baka isa ka ƙetare ba. Mutuwar aure ƙaddara ne, domin aure rai gare shi. Duk lokacin da kaga ya mutu, to dama Allah ya tsara hakan. A fusace, Hajara ta shiga ɓangaren Zina da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ƙwallo ta yi da jakar Zee da ke kan kujera, ta haye tana girgiza. Zee kawai binta take da kallo. Haka ta canza tasha, Zee ta ɗauka ta canza. Ganin haka Hajara ta ce ke Dalla, yanda kike taƙama da gidanki, ni ma haka, don nan da wata ɗaya kin zama bora. Kicin ta shiga, ta ɗauko lemu ta tsiyaya a kofi, ta sha, ta ɗaga shi ta rotsa a gun. Zuciya ce ta ɗibi Zee ta wanke Hajara da mari har sau biyu. Nan ita ma ta rama, cakumar juna suka yi, kowacce na jin kishi kamar ta murƙushe ɗaya. Sai naushe-naushe suke. Zee ta samu sa'a ta danna Hajara tana duka, duk da Hajaran ta fi ta jiki. Da gudu Mami ta shigo lokacin Zee ta fasa wa Hajara hanci. Mami ta ce tabɗi, yau wallahi ko kin fi mayya naci sai kin bar gidan nan. Zee da idonta ya rufe ta ce mami, ki duba irin abin da take min yau ta kai ni bango. Eh, to ke kuma yau za ki koma gidan iyayenki. Dama kin rikita min yaro. Kuka Zee take yi, ta tsugunna tana ba wa mami haƙuri. Haidar ne ya shigo, ko zama bai yi ba, mami ta ce, ka zo ka sallami yarinyar nan, don wallahi yau sai ta bar gidan nan. Bai gane me ya faru ba, haka ya tambaye su kowacce ta faɗa mai. Nan ya falla wa Hajara mari. Ban hana ki shigowa ba? Mami ta ce lallai Haidar, ban san an shanye ka ba sai yau. To wallahi ka zaɓa ko ni ko Zee. Mami don Allah ki haƙuri kar ki kashen aure. Idan ma na kashe wani zan ma. Kuka yake yayin da Zee ma take yi. Idan ni ce na haife ka, ka saki yarinyar nan. In ba haka ba wallahi sai na yi maka baki ka lalace. Zee ta ɗago ta kalle shi. Habibi ka bi maganar mahaifiyarka don ka ga daidai. Zee ina son ki, ba zan iya rayuwa in ba ke ba. Kuka ta sa. Mami ta ce ina jiran ka. Kallon Zee ya yi, ki je gida zan zo. Ba haka nake so ba, so nake na ji kalmar saki. Kuka ta saka, yau Haidar ka nuna iyakata. Takarda ya ɗauko ya rubuta saki ɗaya, hannunsa ke rawa. Ba ni takardar. Miƙa mata yi ta karɓa, ta karanta tare da murmushi. Guɗa Hajara ta yi, ta yi wa Zee gwalo. Nan mami ta miƙa wa Zee takardar, suka fice. Haidar ya tsaya. Zee ki gafarce ni, har abada ina son ki, ba a son raina ba ne. Kin ga dai duk a gabanki abin nan ya faru. Don Allah kar ki tsane ni, wallahi Zee har abada ina tare da ki. Bata ce komi ba ta kalle shi. Haidar, ba zan taɓa manta ka a rayuwata ba, kuma zan yi kewarka a kowane lokaci. Ɗaki ta shiga ta sawo hijab zumbulele ta fito, tana hawaye. Fita ta yi, Haidar ya bi ta ko waiwaye ba ta yi. Haka ta fita daga ainihin gidan. Haidar kamar jela sai binta yake.
Jefa ƙafarta kawai take. Wani adaidaita sahu ne ya zo wucewa. Tsayar da shi ta yi ta shiga ya ja. Nan ta tusa hijab ɗinta bakinta tana kuka. Shi kuwa Haidar ganin adaidaita sahun ya ja, kawai ya zube kan gwiwoyinsa yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Da sauri ta shiga gida. Mom na yi wa Fati tsifa. Guncin kukanta ne ya sa ta ɗago ta kalle ta. Ta dafa ƙirji ganin yadda take shashshekar kuka. Ke meye? Mom ta tambaye ta tare da miƙewa tsaye. Fati ta miƙe. Mom ta kamo ta ta zauna. Kanta ta ɗora kan cinyar Mom tana kuka da shashsheka. Sai da ta yi mai isarta. Mom da ta yi tagumi ta ce, idan kin gama kukan sai ki gayan dalili. Matsa ido ta yi. Mami ta saka Haidar ya sake ni. Dafa ƙirji Mami ta yi, la hawla wala quwwata illa billah. Yanzu Zina akan ƙarin auren nan da zai yi sai da kika tashi hankalinki ya sako ki. Dafa goshi ta yi inda hawaye ke zirara a fuskarta. Mom, wallahi ban tashi hankalina ba. Nan dai ta kwashe duk irin zaman da suka yi tare ta gaya mata. Numfashi ta ja. Mutuwa aure ba daɗi ballantana irin naki da ƙarƙari watan ki 6, amma har ya mutu. Yi haƙuri Zina, da sanin Allah kin ji, duk abin da ya faru ƙaddara ne. Ita kuma uwar mijin naki da ta yi silar komi, ai Allah baya bacci. Duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Zazzaɓi ne ya rufe Zee, magani Mom ta bata ta sha ta ɗan kwanta. Take bacci ya kwashe ta da wasu rikitattun mafarkai.